Barkanku da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa TV. Mutane da dama sun yi ƙorafi a bikin Halima Atete. Sai dai ko menene, ku biyo mutum daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshensa don ku ji yadda batun yake. Sannan ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Halima Atete amarya wacce aka yi sha biki a garin Maiduguri, kuma bikin nata ya tara manya-manyan jarumai da dama, jaruman maza da mata, musamman ma dai inda mutane suke cewa mata sun fi yawa a kan maza, wanda matan sun je sun yi kwana da kwanaki inda suka taya ta shagalin biki. Mutane da dama dai suna cewa ba a yi bikin da jaruma ta haɗa jarumai kamar na Halima Atete ba, kasancewar tana ɗasawa da mutane. Mutane da dama dai sun yi batu da cewa Halima Atete tana da mutunci a idon mutane sosai, musamman ma kuma 'yan Kannywood ɗin, da duk wanda ya ma'amala da ita zai ce tabbas tana da mutunci, wanda wannan tsarinta ne. Lokacin da ta saki gayyata, mutane sun dinga murna, inda suka ce suna so su je don su ga Maiduguri wanda bai taɓa zuwa ba, kuma su ga yanda al'adar mutanen Maiduguri take wacce suke yi a lokacin biki. Kowa dai ya san cewar Maiduguri tana da tsare-tsaren biki irin nata, wanda shi ma ya bambanta da na sauran jama'a a faɗin Najeriya. Sai dai wasu mutane da dama sun yi ƙorafi kan shigar da ta yi a lokacin wani fatinta da aka haɗa a cikin gida, wanda suka ce ta yi shiga ce ta doguwar riga, sai dai kuma rigar ta ɗan nuna tsiraici irin ba yanda ake so a ga amarya ta kasance ba. Sai dai wasu sun faɗi albarkacin bakinsu, inda wasu suke cewa ai al'ada ce, kowa da irin al'adarsu, inda wasu suke cewa mu dai a Hausa ba a cika son a ga haka ba, duk da dai cewar daga bisani jarumar wato Halima Atete ta yi wasu shigar da ta burge mutane, kuma ta yi cif-cif irin yanda ake so a ga amarya kuma mai kunya. Jarumar Halima Atete ta yi godiya ga mutanen da suka halarci bikin nata a garin Maiduguri. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a nan tashar, to ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.